Mala ya ce wa yadkhulu fi tathhirihi tathiruhu min al-aswat al-laghiya wal murtafi'a allati tushawwishu al-muta'abbidin. Yana daga cikin tsarkake ɗakin Ka'aba shine tsarkake shi daga dukkan wasu muryoyi da za a ɗagawa a gurin. Ana ɗaga murya, ba a san ka ɗaga murya a gurin, kana ifa-ifa ko kana hayaniya ko kuna surutu. Saboda in kuka shiga ɗaki mai alfarma, to ko magana za ku yi, ku yi ta ƙasa-ƙasa, kada ku riƙa ɗaga murya kuna kwakwazo. Shi yasa za ka ga hatta durus da ake, duk da cewa darussa suna cikin ambatan Allah, suna cikin zikiri, amma za ka ga cewa ba a sa sautin da zai game duka duka gurin ba, sai ka je inda ake karatun. Dan na san in irin mu ne yan zafi-zafin kai, canza to a sawa malam duka kowa ma ya ji mana. Akwai masu sallah, akwai masu hutawa, sun gaji, wasu sun yi suna dawafi, suna addu'o'i. Kaga in ka saka sautin irin yadda za a sa sautin liman yana karatu da na ciki da na waje kowa yana ji, in ka sa wa mai karatu a darasi a wannan wurin, ai kaga za ka ruɗa gurin da hayaniyar karatu. Saboda haka wasu da suka zo wata ibadar kuma za ka hana su. Akwai mai ibadar dawafi, akwai mai ibadar sallah, akwai mai ibadar karatun alkur'ani, akwai mai hutawa. Kila bako ne ya shigo, ya yi umara, ya yi sa'ayi, ya gaji, ya dan samu wani wuri ya kwanta don ya huta. To kaga in aka biya ta ɗan zafin kai, duk wannan abin ba zai yiwu ba. Sai ce tunda malam ne zai karatu kawai a ware su fika, me ya amfanin waɗannan mutane sun zo a garantar da su mana? Akwai fa jahilai a cikin su, akwai mushrikai, akwai kaza, akwai kaza. To da irin wannan zafin kan sai kaga ba a tafi abu akan hikimarsa. Shi yasa malam ya ce hatta sauti ba a san ɗagawa. Shi yasa haramai ne duka zaka ga akwai karatuttuka daban-daban da malamai suke yi, amma kowane karatu sai ka je halkan zaka ji shi. Ba ka ga karatun wannan yana shiga na wancan ba, karatun wannan yana shiga na wancan, karatun wannan yana shiga na wancan. To kaga ko yanzu a irin tahajjudi, a cikin tahajjudi yana daga cikin hikimar da ya kamata a yi mura'atinta. In ya zanto iya masallacin nan iya ciki ne ake tahajjudin, ba waje ba kowa, to duk a kashe spikokin waje, a bar iya na ciki masu tahajjudi. Wannan shine daidai. Ba za a ce kawai a saki spikoki gaba ɗaya gari ba, kamar ana sallar juma'a ko ana wata sallah da mutane suke cika har waje. Ya zama masallacin ku iya dan ƙwarya ne, in kuma masallacin ku a'a akwai haraban masallaci, to in akwai yadda za a yi ku daidaita sifikar iya nan, wato a daidaita abin yadda ba za a shiga haƙƙin wasu ba. Amma sai ka ga cewa sifikokin har shiga juna suke, ga wannan masallacin, ga wancan, ga wancan, ga wancan, ga wancan, duk sifikokin su suna shiga ciki. Yanzu cikin garin Bauchi ana ce min akwai wajen masallaci ya kai 200 na Juma'a, banda ƙananan masallaci. 200 ne ma ko haka ya faka 250 ma ake cewa ko. To kaga 250 nan kowa ya ware za su fika kuma da daddare. Ai kaga garin gaba ɗaya ba wanda zai bacci. Saboda haka yana da kyau a duba fiqihun abin. Ibadan nan ana yin ta ne dan Allah, ba wai ana so a sanar da mutane ko a tirsasa su ba ne. Wani shi a gida yake yin tashi, wani shi a gida yake yin qiyamul layl shi da iyalinsa. Wani bai da lafiya ba zai iya ba, yana buƙatar hutawa. To in ka zo ka yi masa ƙarfa-ƙarfa irin wannan, a taɓa ka ka ce an hana ka karatun ƙur'ani ko an hana ka sallah. Dan na ga wasu har misali suke yi da ƴan goge da ƴan kaɗe-kaɗe, to ai ga ƴan goge, a'a waɗancan mahaukata ne. Dan suna yin abin da bai dace ba, kai ba za ka yi abin da bai dace ba da sunan addini. Idan su sun yi abin da bai dace ba da sunan sharholiya, sai ka ce to mu kuma dan me ba za mu yi ba, mu da ƙur'ani ma za mu karanta. A'a, kai hankali za ka nuna musu, suna maka wauta kai sai ka nuna musu hankali, haka ya kamata. To shine nan al-Imam as-Sa'di yake cewa yadkhulu fi tathhirihi tathiruhu min al-aswat al-laghiya al-murtafi'a allati tushawwishu al-muta'abbidin bis-salati wat-tawafi. A tsarkake shi daga saututtuka waɗanda za su tashi sama su hana masu ibada ibada ko masu sallah ko masu dawafi.